Suda, Sarkin Labari.
A yayin da sallah ta rage saura 'yan kwanaki kaɗan, ko shin wani shirye-shirye mata suke yi wajen ganin sun yi lalle da kitson sallah idan aka kwatanta da ƙaramar sallah da ta gabata?
Ƙaramar sallah tun azumi yana sauran kwana kaza ya ƙare ake zuwa tambaya ka, amma yanzu bana ba wanda ma zai tambaya kitso.
Ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta shirya tsaf don ganin an gudanar da bikin sallah lafiya kuma an gama lafiya.
Lallai 'yan Hizba za a zama sun zuba ido su ga ba a shigar da makami ba, kuma in ƙananan yara su kula da su, su tabbata akwai wajajen da yara ba za a shigar da su ba.
Malamin addinin Musuluncin nan da ke nan Kano, Sheikh Ali Dan Abba, ya shawarci al'ummar da basu samu damar zuwa aikin haji ba da su azamci wunin ranar Arfa wanda ke kankare laifuka na shekarar da ta wuce da kuma mai kamawa. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakkun labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Yayin da babbar sallar layya ke ƙara gabatowa, shugaban ƙungiyar tallafawa marayu ta Darul Sa'ada da ke unguwar Sabuwar Mandawari, Musa Nasiru Musa, ya shawarci mawadata da su tuna da marayu wajen tallafa musu da naman sallah da kuma sauran abubuwan da suka sawwaka domin rage musu wani raɗin rayuwa. Musa Nasiru ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala a Laraban nan, ya kuma ce duba da yanayin kuncin rayuwar da ake ciki a yanzu, akwai kuma buƙatar mawadatan su tausayawa marayu wajen taimaka musu ko a samu wani sauƙi. To nan kuma malamin addinin musulunci nan Sheikh Ali Dan Abba ya ce akwai buƙatar duk wanda ya samu iko ya azumci ranar Arfa bisa yadda yake kankarewa mutane ƙananan laifuka na shekaru biyu, wato na shekarar ta gabata da kuma wacce ke zuwa. Sheikh Ali Dan Abba ya bayyana haka ne a zantawarsa tashar Dala FM a Laraban nan, ya kuma ce yana da kyau al'ummar musulmi su dage da yawaita yin zikiri a ranar tsayuwar Arfar domin rabota da rahamar Allah subhanahu wata'ala. To ita kuwa ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta buƙaci al'ummar jihar nan da ma na ƙasa baki ɗaya da su himmatu wajen tsaftace muhallansu tare da kwashe leda don gudun toshe magudanan ruwa gudun samun ambaliya. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahiru Muhammad Hashim ne ya bayyana hakan ta bakin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaftar muhalli, Injiniya Abdullahi Shehu, a yayin wani tattaki da suka yi cikin bikin ranar muhalli da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
An gaida mai karatun labarai. Yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan shirye-shiryen babbar sallah tare da jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki.
Za mu fara da saƙon Momin Nihila Sheka, inda take cewa, ai Baba Suda, wannan rayuwar wasu mata abinci suke ba ta layya ba, sai dai mu ce Allah ya hore wa kowa. Salam Baba Suda, wannan rayuwar fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wallahi yanzu ta abinci ake ba ta layya ba. Allah ya sa dai mu dace. In ji saƙon Nazi Samegu gidan Uwalle. Khalifa Yalo Kura cewa yake yi, ba su kaɗai kasuwar tasu ta tsaya ba, har ma da dabbobi baki ɗaya mutane na son layyar, sai dai abin layyar sun yi tsada sosai. Fatan mu dai Allah ya hore wa kowa abin biyan bukatunsa na yau da kullum. Yayin da kuma Ɗahira Yusuf Magangara Wudil take cewa Allah ya kawo kasuwa, ya hore wa wanda ba shi da shi. Shi kuwa Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis cewa yake wannan shekarar ba iya masu sayar da wuƙa ta zo wa a haka ba, sai dai mu ce alhamdulillah tunda ta zo mana da lafiya, Allah ya warware mana, amin. A ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko cewa yake to Suda, sallar bana ni da abokina Ismail Tasi'u Ahmad Hotoro muna gidan Baba Gaza domin garanti za a karya ƙashi. To ko Baba Gazan zai yi layyar? Mu ma maraka ka karya ƙashin. To amma kafin samun wannan ansan bari mu je ga saƙon Awwal mai shayi Ikara cewa yake to fa masu siyar da kaskan suya da wuƙaƙe ana ruwa ya ci makaɗi, ku kuma kuna maganar ganga ta jiƙe? Mu dai fatan Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Za mu karkare da saƙon Zaharaddin Rabi'u inda yake cewa rayuwa kenan, Allah ya kawo mana sauƙi, da nama sai dai ka bayar, amma abin sai addu'a.
Sane da ƙoƙari Zulaihat.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana ma a iya cewa ɗan Juma ne da ɗan Jummai da na jiyan, domin 'yan gida ɗaya ne dai, duk suna magana ne akan abin da ya shafi babbar sallah ta layya. Amma dai a wannan karan za mu duba hawa da saukar sauyin kwalliya ta mata da shirye-shiryen da suke mata a babbar sallah idan aka kwatanta da ƙarama da ta gabata, musamman ma duba da yadda a lokacin ƙaramar sallah matan suke kwana da wuni a layin ƙunshi da gyaran jiki da kuma gyaran gashi, su kuma kashe kuɗaɗe masu nauyi bayan jiran dogon layi. To amma fa sai dai ko a yanzu da babbar sallar ta zo hakan take irin ta ƙaramar sallar ce ko kuwa dai ta sake zani? Jakadiyar Suda Zulaihat Haruna Shamaki da jakadiya Zainab Muhammad Sani da kuma jakadiya Sana Hassan Abdullahi sun jiyo mana ta bakin wasu masu sana'ar gyaran gashi.
Gaskiya a azumi kowa yawanci mutane ma wasu sau ɗaya suke a shekara. Kawai yawanci a azumi suke yin salon ɗin, ba kamar babbar sallah ba. Wasu in suka yi a ƙaramar sallah nan ba sa kuma yi sai wata shekara again. Ba da ƙaramar sallah ne ma kika zo nan za ki ga wajen a cike sosai. Amma babbar sallah ɗai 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 ne gaskiya mutane suke, wasu kuma sai bayan sallah, shi ma ba kamar ƙaramar sallan ba gaskiya. A ƙaramar sallah dai cinikin ya fi yawa.
To ko a ɓangaren masu kitso da ƙunshin fa?
Gaskiya na fi samun 'yan kitso da ƙaramar sallah. Da babbar sallah ban fiye samun 'yan kitso da yawa ba, saboda da babbar sallah ba a samun masu layyakin ga manya, ba za a yi musu kitso ba. Su kuma yaran ba wani yawa ne da su ba, kuma wani lokacin uwa za ta ga ita ba za a mata kitso ba, za ta bari sai bayan sallah sai su tsefe kan tare da yarinyar tata. Ko da za a yi wa yarinyar kitso ba dai mai zafi kamar na ƙaramar sallah ba. Na fi samun dai 'yan kitso da ƙaramar sallah.
Ke ina sana'ar lalle ne ja da baƙi sai kitso, amma gaskiya na fi samu da ƙaramar sallah fiye da babbar sallah. Ita ƙaramar sallah ta shaƙatawa ce, ita kuwa babba ga yanka ga dai sauran shagulgula da za a gabatar. Gaskiya an fi samu a ƙaramar sallah.
A'a, wallahi ba ɗaya ba ne ba. Ƙaramar sallah tun azumi yana sauran kwana kaza ya ƙare ake zuwa tambaya ka, amma yanzu bana ba wanda ma zai tambaya kitso. Kawai dai sai dai ka yi wa yara, amma babu wani ɗoki, babu wani abu kamar irin na ƙaramar sallah. Manyan ma suna zuwa dai wani lokacin, amma dai wannan karan ma dai ba wanda dai ya zuwa, sai dai zuwa bayan sallah, ba mu san dai abin da Allah zai yi ba.
Jakadun Sudan dai sun kuma ji ta ɓangaren masu zuwa a yi musu lalle da kunshin, kuma ga abin da suke cewa.
An fi ɗaukar ƙaramar sallah saboda babbar sallah ita ba komai ake ba, sai dai ko da yaushe kana gida. Babbar sallah, ƙaramar sallah ko za ka yi lallen ka fita, amma babba kana gida sai dai ku zauna ku yi aiki ka taya iyayenka aiki.
An fi a karama sai kinga shi karama ba ruwanka da aikin nama, ba ruwanka da aiki, amma kinga babbar sallah an kai lallan ka yanzu ya bar ruwa asarar kuɗin ka za ka yi gaba ki. To kinga shi yasa ma ake bari ma babbar sallah ne sai bayan sallah sai ka je kai lallan ka.
Lokaci kuma ya yi gudu, babbar sallah ta zo. An fi shiryawa gaskiya dai ƙaramar sallah.
To shi babbar sallar me yasa ba a shirya masa?
Saboda lokaci ya zo ne a ƙware, wa'insu ma duk ba su gaggama wani abu nasa ba.
To batun ƙunshi da su lalle fa?
An fi yi a ƙaramar sallah saboda ita ai ta ziyara ce a dangi, ita kuma babba ta aiki ce.
To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Hamisu Shuwawa ɗan bagina ya ce gaskiya ni ma dai ban san farashin kitso ba, fatan mu dai Allah ya sa mai sallah lafiya. Awal mai shayi Ikara a jiya zuciya ya buga ya ce Baba Suda kenan, daga nan sai dafe haɓa ya ce ai abin da yake ƙona mana rai shine dogon layi da ka kai matarka da yaranka tun asuba ƙarfe 5:30 na safe, amma su kai dare ba su dawo ba. Sabi Umar Ajingi ya ce ba a cewa komai amma bakin rai bakin fama, Allah dai ya sa ya sallah lafiya. Ashir Sale ya ce gaskiya dai bana masha Allah, domin bana 'yan mata ba sa tambayar kuɗi. Abakar Maja Kura ya masa raddi. Sunusi Haruna Wadule ce ko ma dai ya farashin yake, mu dai mun ba da kuɗin, Allah ya maimaita mana. Kamal Abdulkadir Adam ya ce tab jan ana ta kai to wa yake ta kaya nan muka bar shi na tarabbabi. Maman Yazid Nawara take cewa alhamdulillah kitso mun yi kuma mun yi ƙunshi wanda muke da halin yi ko da salatif dan yanka ma ai ma yi. Tahir A Sale Gulu ya ce to mu dai alhamdulillah iyalanmu sun yi kitso sun yi fulawa, 'yan mata kuwa ba ta su muke ba tunda mun shiga daga ciki. Adamu ya haya Lami ɗaya ce suna nan suna yi, yayin da Hamisu Muhammad Bala Tsako ya buga ajiyar zuciya ya ce kitso da kumshi manya Amma dai daga nan shi ma sai ya shiru a nan. Musbahu a wake Tamburawa ya ce Baba Suda, daga nan sai ya riƙe haɓa sannan ya buga ajiyar zuciya. Ya ci gaba da cewa ana ta kaiwa yake ta kaya, a yanzu daga matan auren har 'yan matan sun san halin da ake ciki na rashin walwalar ta kuɗaɗe a hannun mutane, shi yasa ma ko tambaya ma ba sa yi, domin san baya ma ba a ba su, sun ma daina damuwa. Ana ta abin da za a ciwa yake ta kuɗin kwalliya. Dini Zaki Kura, ga saƙonka, kace yau batun na masu kallabi ne kenan, amma mu ma da muke ba su kuɗin fulawar da ƙunshi domin su yi mana ado ya kamata mu ce wani abu. Daga nan sai ya sa gilashi mai ido ɗaya ya ci gaba da cewa da fatan za a cancaɗa mana ado kamar yadda aka saba. Nazi Samego gidan Uwalle kake cewa tabbas Baba Suda na cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, domin wallahi komai ya yi tsada, musamman inda su kansu masu kitsan da ƙunshi suka ƙara matsa kora. Allah dai ya sa ya sallah lafiya kawai. Daga nan sai ya fashe da kuka. Za kuma ɗau ra'ayin Khalifa Yalo Kore ya ce ana batun kitso da ƙunshi ai ba labari, yau mafi yawancin samarin ba sa ba 'yan mata kuɗin ma ballantana. Fatan mu dai Allah nuna mana babbar sallah lafiya ya hore kowa abin biyan bukatunsa na yau da kullum. Na so ɗaukan ra'ayin Abakar Maja Kura da na Baita Abakar Dotsa da na Sani Haruna Tsamiya da na Muhammad Aminu da na Sammana Alhaji Musa, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki Fagam.
An gaida Baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. A nan kuma malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Sheikh Ali Dan Abba, ya shawarci al'ummar da basu samu damar zuwa aikin hajji ba da su azamci wunin ranar Arfa wanda ke kankare laifuka na shekarar da ta wuce da kuma mai kamawa. Ga dai zantawarsu jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Ranar Arafa, kamar yadda aka riga aka sani, rana ce da waɗanda ba su samu tafiya aikin hajji ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta musu yin azumi. Azumi ne na kwana ɗaya na wannan yinin, wanda manzo Allah ce kaffiru sanatul madiya wal baqiya, wanda zai kankare mutum ƙananan laifuka na shekaru guda biyu, wanda shekarar da ta wuce da kuma wadda take wanzuwa, wadda take biyowa kenan. To wannan shine mafi girman abin da za mu kalla. Kuma ita wannan rana dama rana ce da Allah yake yawanta yantar da bayi a cikinta, don haka ake son mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan rana, yankan barbari a wannan rana. Kuma sannan yana daga cikin abin da aka fi so a da yawaita faɗa shine kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan mutum ya yawaita faɗar wannan.
Da fatan za mu yi amfani da wannan shawara, kuma Allah ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya, amin. Ita kuwa hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce ta shirya tsaf don ganin an gudanar da bikin sallah lafiya kuma an gama lafiya. Mataimakin babban kwamandan Hizban ta jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan. Yana mai cewa sun umarci kwamandojinsu na ƙananun hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano domin su tabbatar sun gyara masallatan Idi da kuma tabbatar da tsaro a filayen da ake gudanar da sallar. Ga dai zantawarsu jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi.
Dokokin da muka kafa shine 'yan Hizba za su kula su tabbatar ba a sa wasu kaya ba matsatsu ko kayan rashin mutunci ko kayan da ya fitar da shef ko kayan da ba a so mace ta sa ko namiji ya sa. Na biyu, su tabbatar ba a shiga da makami ba wajaje. Na uku, su tabbatar ba a shiga da kayan maye ba. Na huɗu, su tabbatar ba a je ana rawa maza da mata ba. Na biyar, su tabbatar ba a sa wani abin da zai tayar da mutane hankali ba a wajen, ko wanda za a faɗi wata kalma ko wani shaɗi ko wani abu wanda zai tada hankalin mutane. Lallai 'yan Hizba za su tsaya su kafa ido su tabbatar waƙoƙin da aka sa idan an zo lokacin sallah an kashe, sannan kuma waƙoƙin su zama ba waƙoƙi ba ne ba wanda za a yi su na zambo ko na rashin mutunci ko kuma wanda san su shifta hana. Lallai 'yan Hizba za a zama sun zuba ido su ga ba a shigar da makami ba, kuma in ƙananan yara su kula da su, su tabbata akwai wajajen da yara ba za a shigar da su ba saboda gudun kada su je su ɓata a shiga wata gaririya ko a shiga cikin tashin hankali.
To da fatan dai za a yi sallar idin lafiya a kuma ƙare lafiya. Allah ya sa mu ga kuma ta baɗin baɗaɗa, wanda kuma da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. Aminu Ahmad Abbas ne ya ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abubakar Sabo kuma da Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki suka sanya min idanu. Ne kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.